Zunubin ya daidaita azabar kai akan wanda ya yi da wanda ba shi ya je ya yi ba, saboda me? Don sun yadda a yi. To idan yanzu kake ganin bai kamata a yi wa'azi akan shirka ba da bidi'a, a'a, a rufe baki, ai ma'anar maganan ka ka yadda a ci gaba da bidi'a da shirka kenan. Na taɓa ganin wani malami a midiya yana magana, sai yake cewa ko ake ko a so, bayan da za a yi a raba ɗariƙa a ƙasan nan dole a yi, kuma ko a ki ko a so dole a yi sunna da izala a ƙasan nan. To tun da ya zama dole a yi, me amfanin wa'azin akan ɗariƙar? Kuma gashi a kujerar mumbarin malamai yake. Da na kalle shi haka sai nace, Allah sarki, wannan bai ma san me yasa yake wa'azi ba. Jama'a, annabi ya bar duniya, ya bar garin Makka da Madina, akwai kafirai ko bai bari ba? To amma ya daina wa'azin? Ai ba wai dole sai an daina shirka mu daina wa'azi ba. Shi wa'azi muna yin sa ne matsayin uzuri zuwa ga Ubangiji ya shaida cewa mun isar da me saƙon Allah. Kuma ba za mu daina ba, in masu shirka ba za su daina shirka ba, mu kuma ba za mu daina wa'azi akan tauhidi ba. Batun cewa dole sai sun karɓa, mu ba mu ce maka dan haka muke ba.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Kun ji dalili kenan. Rusulan, Allah ya ce ya turo manzanni ne mubashiri wa munziri, suna albishir wa masu imani, suna gargaɗi wa waɗanda suka ki imani. Don me? Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Dan kada mutane su kafa hujja wa Allah bayan ya aiko manzo. Da bai aiko ba sai su ce masa me? Can suratu Taha, wa qalu law walau anna ahlaknakum bi azabin min qablihi.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا لولا أنزل.
Ya qalu rabbana laula arsalta
وقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا
fanattabi ayatika
فنتبع آياتك من قبل أن نزل ونخزى.
Kun ga Allah ya faɗi uzurinsa a nan, walau anna ahlaknakum bi azabin min qablihi, da Allah ya halakar da duniya da azaba kafin ya aiko manzon Allah, lakalu, da masu azaban nan, da wanda ake azaban nan sun samu hujja su cewa Allah, rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasula, inda ma ka aiko mana manzo, fa nattabi ayatik, sai mu bi ayoyinka, min qabli an nazilla, kafin mu kaskanta mu wulaƙanta. To yanzu inda Allah bai turo manzo ba kenan, da ba shi da hakkin azabtar da bayinsa. Amma lokacin da ya turo manzo suka ki karbawa, to kuma ya samu hujjan ya azabtar da su don ba su da.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Nan haka Allah ya ce ba za mu azabtar da kowa ba sai mun aiko manzo. To mu kuma da muke wa'azi, wannan uzuri na Ubangiji ne da kansa, haka ne ko? To mu kuma da muke wa'azi wa mutane, ko su yadda ko kar su yadda, ai mu ma mun kwaikwaya ne daga ashabul me fuskar kai ne da mutanen da ake kira suwa ashabul aila, ma'abuta mai mutanen ailata. Lokacin da suka zo suna wa'azi ma waɗanda suka shiga ruwa za su kama kifi ranar da aka hana, ai mutane sun kasa kashi uku kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce. Bayan sun kasa kashi uku, kashi na farko suka ce ko a yi rai ko a mutu sai sun shiga sun kama kifi. Kashi na biyu kuma suka ce mu ba ruwanmu, in za ku kama bakinmu namu, in ba za ku kama ba bakinmu namu. Kashi na uku kuma su ne suka yi kama da ‘yan izala, suka ce kai, tun da Allah ya hana a daina. Haka ne ko? Kaga mutane sun kasu gida uku, in ji Abdullahi dan Abbas. To lokacin da suka shiga, masu wa'azi suka kama wa'azi, wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
Me suka ce?
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
To kaji an san mu kai wancan malamin.
Abin da yasa muke wa'azi akan shirka, kamar ka tambaye mu ne, lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum, me amfanin kai wa'azi wa mutane akan abin da ka san ba za su yarda ba, Allah zai halaka su akan wannan, aw mu'azibahum azaban shadida, ko ya musu azaba mai radadi. To sai mutanen Ailata suka ce ma'aziratan ila rabbihim, muna kai hanzari ne zuwa ga Ubangijinmu, kar mu zauna ana barna ba mu yi magana ba. Don haka idan sun ci gaba da shirka, in mun je gaban Allah, Allah zai shaida mun ce shirka ba kyau a batta. Mun samu hanzari ko ba mu samu ba? Sannan kuma wala allahum yattaquna, tana iya yiwuwa Allah ya shiryar da wasu cikinsu ta dalilin wa'azin. Don haka yin shiru din ba hikima ba ne. Shi yasa Annabi Salihu ya yi wa'azi kuma ya ji hankalin mutanensa, amma da suka ci yarda ga abin da Allah ya masu, sai Allah ya ce
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya ce walakad haƙiƙa yassarna alqur'ana, mun sauƙaƙe wannan littafi na alqur'ani li zikri dan wa'azartawa, fa hal min mudakkir, shin akwai masu azantuwa din su riƙe alqur'ani kamar yadda Allah yake so? Allah ka sa mana cikin su. Sai Allah ya ce
كذبت قوم لوط بالنذر.
Allah ya ce kazzaba qaumu lutin, mutanen annabi Lutu sun karyata masu wa'azi, sun kuma karyata abin da ake masu wa'azi da shi. Na'am.
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
Allah ya ce inna arsalna alaihim hasiba, mun aika musu wasu irin duwatsu, wato dutse ne yana da girma amma bai kai bai cika tafin hannun mutum, bai kai cika tafin hannun mutum ba, amma ba ƙaramin dutse ba ne irin wanda ake jifan shaidan a Makka, girmansa ya fi haka. To irin wannan su ne bama baman da Allah ya aika masu. Su mutanen wa? Su mutanen annabi Lut. Wa kar yakunu al-hasib ar-rami, ko kuma mai jifan shi ake kira hasib. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to da muka aika musu waɗannan irin duwatsu na azaba, illa ala lutin, ba wanda suka tsira cikin mutanen annabi Lut sai shi annabi Lut da iyalan gidansa. Amma iyalan gidansa a nan banda matarsa, banda wa? Banda matarsa. Domin Allah madaukakin sarki lokacin da ya ce wa annabi Lut ya bar garin, yana cewa fa asri bi ahlika min al-layli wa la yaltafit minkum ahad.
ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Allah ya ce wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, kar wanda ya juya sai matarka, innahu musibuha ma asabahu, azaban da zai samu yan luwaɗin can ita ma zai same ta. Dan haka da aka ce illa ala lutin, amun ne maksus, domin daga cikin al akwai matan mutum, akwai ‘ya'yansa. Wannan shine hujjar da ‘yan shi'a ke cewa wai alu ba su shafi iyalai ba, don haka suke cire Aisha a cikin wa? A cikin iyalan manzan Allah. Suke cire Hafsa a cikin wa? A cikin iyalan manzan Allah. To wannan hujja ce ta jahilci. Al suna cikin iyalai, shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya cire matan annabi Loti da nassin Ƙur'ani. Amma kalmar al ya kunci ma'anar iyali, Ƙur'ani ya faɗe shi a wurare har guda uku. Daga ciki Allah mai girma ɗaukaka yana ba mu labarin Annabi Musa lokacin da ya ƙare kiwonsa yana dawowa, ga sanyi ga duhu, lokacin da ya ce fakala li ahalihim kusu, shin wane ne abokiyar tafiyarsa a wajen? To ita aka kira ta ahal a wannan wuri. Sannan kuma ga annabin Allah nan ya yi shekaru da shekaru bai haihu ba, sai mala'iku suka zo suka ba shi albishir cewa matarsa za ta haihu. Wa basharnahu bi Ishaq wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Sai ya ce mai kala alidu wa ana ajuzun wa hadha wa min
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا هذا لشيء عجيب.
Me suka ce?
قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
To waye Ahlul Bait a nan da nassin Qur'ani? Ba matarsa ba ne?
إنه حميد مجيد.
To kun ga a nan Ahlul Bait a nan Allah da kansa ya ambata matan annabin Allah, ya ce mata rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait. To ya dan shi'a zai fitar da matan annabawa cikin Ahlul Bait? Ba shi da wata hujja. Sannan kuma idan ka ɗauko ayar da Allah maɗaukacin sarki ya faɗi yake magana a cikin Ahzab, inda ya ta wa'azi wa matan manzon Allah, yana cewa a ƙarshe ce inna ma yuridu Allah
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
To duk ayoyin da suka zo kafin wannan da suwa ake magana? Ba matan annabi ba ne kai tsaye?
Matansa.
Duk ayoyin da suka zo kafin a zo a yi wannan da matan annabi ake magana. Sannan kuma malamai suka ce a ka'ida na tafsiri anna sababan nuzuli qat'iyyatun fid dukhuli. Duk abin da ya zamo shine sababin saukan aya, to tabbas ne wannan abin yana cikin hukuncin wannan aya. To wannan ayar da aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijza ahlal bait wa yutahhirakum tathira, sababin sa wa'azin da Allah ne wa matan annabi tun daga inda Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
To waɗannan su ne asbab ɗin aya ɗin, tun daga nan matan annabi ne har inda aka ce ahlal bait wa yutahhirakum tadhira. Dan haka su ne sababin nuzul, fa inna sababin nuzul qat'iyatud dukhul. Ba yadda zaka yi ka cire ahal a cikin mata a cikin ahal, amma ita matan annabi Lut nassin Qur'ani ne ya cire ta, saboda haka tana cikin ahal, amma ɗabi'ar ta bai bata dama ba. In kuma ka ce a'a ahal ‘ya'ya ne kawai, to ya aka yi kuma Allah ya ce wa annabi Nuhu ɗansa baya cikin ahalinsa? Ko bai faɗa masa ba?
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسأل ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
To kun ga Allah ya ce wa annabi Nuhu da kansa, Allah ya ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlik. Kuma gashi ɗan annabi Nuhu ne, a sai kenan ahal ba yana nufin ɗa kawai ba, ba yana nufin mata kawai ba. Allah ya ce masa innahu amalun ghairu salih, aikinsa ba na ƙwarai ba ne, fala tas'alanni ma laysa laka bihi ilm. Dan haka ƴan uwa musulmi, Allah da ya ce illa ala lutin, a nan abin da yake nufi waɗanda suka bi shi da imani, waɗanda suka bi shi da imani najjaynahum, mun tseratar da su bi sahari a lokacin asubahi. Na'am.
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Allah ya ce wannan ni'ima ce daga gare mu ga annabi Lut. Kazalika, kamar yadda muka yi wa annabi Lut ɗin nan najazi, haka muke sakan yawa man shakara, wanda duk yau Allah godiya ya bi Allah ya riƙe addini, to sakamakon ka insha Allahu aljanna. Allah ka ba mu. Na'am.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Allah ya ce walakad haƙiƙa anzarahum baɗashatana, mun musu gargaɗin kamun mu da azaban mu, amma unfortunately fatamarau, sai suka riƙa shakku, shine mirya, fatamarau bin nuzur, suka riƙa shakku akan masu gargaɗi da wa'azin da ake musu, ba su yadda ba. Na'am.
ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
To kun san dama ɗan luwaɗi ne, kuma luwaɗi da namiji ake yi ko?
Allah ka kare mu. Duk ƙasashen da suke goyon bayan auren jinsi, Allah ka shiryar da su. In ba su da rabon shirya, Allah ka karya su. To sai gashi Annabi Lut ya yi baki kuma samari. To shikenan sai mutanen garin suka ce, to ai mun samu abin hira yau. Shine Allah yake ba mu labari, ya ce wala kad rawaduhu an daifihi. Ai sun je sun bujiro wa Annabi Lut, suka ce ka ba mu bakin nan naka, mun ga an ce ka yi samari, muna da buƙatar su yi abin da muka saba. Annabi Lut ya ce waɗannan bakin nawa su ne za ku wulaƙanta ni ku ce za ku yi luwaɗi da su? Su ba san wannan kazantaccen ɗabi'a taku ba. Suka ce sai fa ka ba mu su. Me ya kawo su garin nan? Da waɗannan baki suka ga Annabi Lutu ya shiga damuwa, jayayya ta kai, sai suka ce kai ƙyale su. Kalu ya Lutu inna me?
قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
Allah suka ce wa Annabi Lutu, ya Lutu, ya kai haƙuri, mu manzannin Ubangijinka ne, kana kallon mu mutane ko ita duk mala'iku ne mu, su zo su yi luwaɗin in za su iya. Lan yasilu ilayka, ba za su iya cutar da kai ba balle bakinka, a yau al'amarin su ya ƙare. To shine Allah yake cewa a nan da suka zo Annabi Lutu aka ce ya fita, ya fita, sai kawai suka afkawa mala'iku, ba su sani ba, sun yi zaton mutane ne. Allah ya ce me faɗa masna a ayyunahu, shikenan kawai sai aka shafe fuskokinsu.
سبحان الله.
Ka shigo da ƙoƙarin za ka zaɓi wacce za ka yi, shikenan aka shafe fuska, ido babu, hanci babu, baki babu, aka mai da shi flat.
Allah. الله.
In wannan Allah wa zai yi wannan? Haka nan aka shafe su, sai ce ina mutanen? Baki ya kasa buɗuwa, hanci ba numfashi, ma'ana dai kawai mutuwa ta zo. To haka Allah maɗaukacin sarki ya masu ba Annabi Lutu ya bar wajen fatamar menene faɗa masna ayunahu, sai Allah ya ce da su fa zuqu azabi, to ku fara ɗanɗana azaba ta tun daga duniya, wa nuzur, da gargaɗi na, an maku gargaɗi kun ci karɓawa, to ga ƙarshen ta. Me ya biyo baya?
ولقد صبحهم بكرة ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر.
Wala kan haƙiƙa sabbahahum bukratan, wato ya masu sammako wata safiya, azabun mustaqir, wata azaba dawwamammiya, wato sai azaba ta zo musu da farar safiya, suna ji suna gani, kawai sai Allah ya halaka su. Wata irin halakarwa Allah ya yi masu? Allah ya ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
To kun ji yadda Allah ya masa kenan.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah madaukakin sarki ya ce walamma ja'ahum walamma ne ja'a ja'a amruna, lokacin da al'amarin mai zo na azabtar da su, ja'alna 'aliyaha safilaha, waɗanda suke jin su ne manya a doron ƙasa, su suke abin da suka ga dama, da umarninsu suka ake yin komai.
فلما جاء أمرنا جعلنا عليها سافلة.
Allah ya cicciko su aka yi sama aka kifo da su ƙasa, suka zama su ne a ƙasan ƙasa.
سبحان الله.
Sannan kuma wa amtarna alaihim hijaratan alaiha hijaratan min sijjil, muka yi masu ruwan duwatsu na yunƙun wuta.
عليها منضود.
Mando, kowanne in gaya muku dutse ne dunkulalle na yunƙun wuta, musawwamatan, kuma yana ɗauke da alama.
مسومة
Wasu malamai suna cewa suna, amma mafi ingancin zance alama ce ta cewa bom ce daga Allah.
عند ربك. الله.
Inda rabbika, daga Allah. Wa ma hiya min zalimin bi ba'id. Wannan labarin ba nesa yake buga kafiran da suke faɗa da manzon Allah. Me yasa ba za su ga wannan darasin su gyara ba? Na'am.
فذوقوا عذابي ونذر.
Allah ya ce fa zuqu azabi, sai aka ce da su ku dandani azabar Allah, wa nuzur, da gargaɗin Allah. Allah ka ba mu kariya daga faɗawa cikin azaba. Na'am.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya ce walakar haƙiƙa yassarna alqur'ana, mun sauƙaƙe wannan littafi na alqur'ani da zikiri, dan wa'azi, dan tunatarwa. Fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai wa'azu da wannan qur'ani? To Allah ka sa mu ne. Na'am.
ولقد جاء آل فرعون النذر.
Allah ya ce walakar haƙiƙa ja'a ala fir'aun, Wato ya zo ga Fir'auna da mutanensa annuzur, masu gargaɗi. Wane ne da ma? Musa alaihi salam da Harun alaihi salam sun zo ga Fir'auna da wa'azi. Me suka yi?
كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر.
Sai Fir'auna da mutanensa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, kulliha, dukkan ayoyin.
سبحان الله.
Fa akaznahum, sai muka kama su, akza azizin muktadir, kamu irin na mabuwayi mai cikakken ƙarfi.
الله أكبر.
To ƴan uwa musulmi, me yasa Allah ya ce kulliha? Ya nuna akwai adadin ayoyin wanda Allah maɗaukakin sarki ya aiko wa Fir'auna su zame masa darasi ba su zama ba, kuma Allah ya ambata su a inda yake cewa fi tis'i ayatin ila Fir'auna.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
To Allah ya ce walakad haƙiƙa ataina Musa tisa ayatin bayyana, mun ba Annabi Musa ayoyi guda tara bayyanannu. Ya kamata wasu ayoyi ne waɗannan guda tara nan? Allah madaukakin sarki ya ambata guda biyar a cikin Suratul A'raf gaba ɗaya. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa anzalna alaihim tufana.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To kun ga a wannan aya Allah ya ambata ayoyi guda biyar. Fa arsalna alaihim atufana ɗaya kenan ko, wal jarada wal kummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassala. Kun ji ayoyi guda biyar a cikin wannan aya. Sannan ayoyi huɗu da suka rage kuma daga ciki Allah ya ambata biyu a can, biyu a nan. Allah maɗaukacin sarki yana cewa walakad akazna ala fir'auna, menene?
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
To kun ji ayoyi guda biyu a nan. Akazna ala fir'auna bisinin na shida ko, wa nakasin min samarat na bakwai. To saura guda nawa? Saura guda biyu. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa alqa asahu fa idza hiya su'banun mubin.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
To sanda ita ce aya ta takwas.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Hannun Annabi Musa kuma da take haske ita ce aya ta tara. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya ce suka kare ta ayoyin nan namu guda tara gaba ɗaya.
الله.
Fa akaznahum akza azizil muqtadir, muka kama su kamo na mabuwayi mai cikakken ƙarfi. Na'am.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Allah ya ce to yanzu wannan wa'azi da ake mana jama'a, idan mutanen duniya ba su yarda ba, to ba a nan Muhammad ga ake maganan nan ba, har da ku. Aka ce akuffarukum khairun min ulaikum, shin kafiran zamanin ku ne suka fi ƙarfi fiye da waɗancan kafiran? Su suka fi dukiya fiye da waɗancan kafirai? Su suka fi daɗewa a duniya fiye da waɗancan kafiran? To in waɗancan kafiran da duk abin da Allah ya ba su na dama, watakila zai ce kai, Amerika ta yi kere-keren da babu irinsa. To amma kuma shekara nawa ne mutanen Amerika suke kansu mutu? Waɗancan fa mutum sai shekara 700 yana mulki. To saboda haka in ƙarfi ne, shin kafiran zamaninku da kuke jin tsoronsu, kuna ganin kamar su ne suka fi alheri wajen ƙarfi da dukiya da tsawon rayuwa da dabara min ula'ikum, fiye da waɗancan kafiran da suka wuce? Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuna da wani alkawari ne daga Allah a cikin littafi cewa duk yadda kuka yi Allah ba zai kama ku ba? Akwai wannan alkawarin ne? Babu. Saboda haka kar mu yarda Mu ji tsoron kafirai, babu abin da za su iya yi, Allah zai karya mana su. Jin tsoron kafiri asara ce. Kuma ina son tabbata maka ba wanda zai mutu kafin kwanakin da Allah ya ɗiba masa su cika. To me amfanin jin tsoro? Na'am.
أم يقولون نحن جميع منتصر.
Allah ya ce an yaquluna, ko kafirai suna cewa ne na hannu su jami'un, su mutane ne muntasirun waɗanda suka haɗa ƙarfi wuri guda, don haka za su samu galba akan duk wanda ya faɗa da su. Shin wannan shine alfaharin kafirai? Saboda haka akwai alkawari tsakanin Isra'ila da Amerika, akwai alkawari tsakanin Faransa da Amerika, za su kai wannan ƙasa ta musulmi hari, su kai ma wannan ƙasa ta musulmi hari, su kai ma wannan ƙasa ta musulmi hari, saboda su suke da ƙarfi, su suke da kayan faɗa. To in wannan abin suke faɗi maganan banza ne. Abubuwa uku ne kawai za su sa kafirai su yi galba akan musulmi a duniya. Wallahi tallahi, idan waɗannan abubuwa uku musulmai suka gyara, kafirai sai dai su bi ko su ɗebi kashinsu a hannu. Ɗaya daga ciki, Allah mai girma ɗaukaka yana cewa annabi lam yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Me yasa?
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس.
To kun ji inda suke da dama guda ɗaya, duribat alaihim zilla aina ma sukifu. Wannan da kafirai Allah ke magana. Duk inda kafirai suka shiga a duniya, ko a America, ko a China, ko a Ingila, ko a Faransa, Allah ya ce an riga an dake su da kaskanci, kaskantattu ne hatta a kasashensu. Illa bi hablin min Allah. Abinda kawai zai cire musu kaskancin nan shine su ɗauki wani alkawari daga Allah. Hablin min Allah, ittifakin malaman duniya shine kalmar shahada, su karɓi musulunci. To suna karɓar musulunci, kaskanci ya fita. Wa hablin minan nas, sai kuma wata igiya daga mutane. Mutanen nan ana abin da ake nufi musulmi. To menene hablin minan nas da zai fitar da kafirai daga wannan ƙangi na zamowansu kaskantattu? Wani malami a cikin littafin da yake ce yawa suna al-yahudu fil Qur'an, da ya riƙa bin wannan aya yana sharhi, a taƙaice abin da ake nufi da hablin minan nasi a wannan aya shine in mu musulmi muka koma muna irin barnar da suke yi, to sai a jarrabe mu sai su ɗaukaka a kanmu. Saboda haka manya-manyan attajiran Gombe suna cire zakka? A wasu suna yi, wasu na yi ko? Amma in kai wasa mafi yawanci fa, to in kai wasa akwai waɗanda kuma me ba sa yi, kuma in kai wasa su suka fi yawa, in kai wasa su suka fi arziki. To ku gaya musu suna daga cikin sababin da ya sa kafirai suke rinjaye a kanmu. Ina musulmai mazinata, masu zina a cikin musulmi hablum minan nasi. Wannan aikin barnar da muke yi yana daga cikin sababin da ke sa kafirai su galba a kanmu, in ji Allah. Saboda haka da za mu daina barna, mu daina shirka. Ina masu shirka a bayan ƙasa, ina bokaye, ina 'yan duba, ina masihirta, ina masu cewa suna da abin da ya fi Alkur'ani? In akwai fitina da wulakancin da ke zuwa ga musulmai daga gare su. Amma da duk za mu tsaya akan abin da Allah ke cewa, ko ba mu yi komai ba, Amerika mun fi karfinta. Wannan ita ce hanya ta ɗaya. Hanyoyi guda biyu kuma ya zo ne a hadisi wanda Imam al-Baghawi ya ruwaito, kuma hadisi ne mai kyawu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yushakul umam an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Kila amin killatin yawma idhin ya rasulullah? Qala bal antum kasirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl. Wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum mahabbatan minkum wala ta'rifunna fi nufusikum al-wahan. Kila ma al-wahan ya rasulullah? Qala hubbu dunya wa karahiyatul maut. To waɗannan kuma su ne fituna guda biyu da suka rage.
Manzon Allah ya ce yushakul umam, lokaci na tafe kafiran duniya za su riƙa raba goron gayyata, a je garin musulmi kaza a yake su, a je garin musulmi kaza a yake su. Yan shekarun nan wani irin zubar da jinin musulmi ne ba a Palestine ba. Yanzu ana zaune lafiya a Sudan, yanzu ana zaune lafiya a Syria, yanzu ana zaune lafiya a Libya, yanzu ana zaune lafiya a Yaman, yanzu ana zaune lafiya a Egypt. Suwaye suke kama da fitina? Kafirai ne. Suna raba wa juna goron gayyata a je a yaƙi musulmai. Kamata da al'akalatu ila kas'atiha, kamar yadda mai kiwon awaki ko mai kiwon agwagi ko kaji in ya zuba masu abinci za su zo su yi ta ci, haka kafirai ke kai hare-hare a garuruwan musulmai. Sabai suka ce za a yi haka, annabi ya ce za a yi. Sai suka tambaye annabi, a min killatin yawmaidin ya rasulullah, saboda ba mu da yawa ne a wannan rana, a wannan lokaci? Sai annabi ya ce la antum kasirun, kuna da yawa ko musulmi a duniya. Yanzu a gaya mana yawa, ai muna da yawa ko ba mu da yawa? Kai yanzu yawan musulmi a jihar Gombe, inda a ce jihar Gombe jihar Kiristoci ne, za a iya ba wa musulmi deputy gwamna?
Ba za su ba.
Za su bayar? Ko kuna tsammanin kiristocin da ke jihar Gombe yawansu ya kai musulmin da ke jihar Filato? To aiki na gaban ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In za ku karanta su karanta. Ko suka ce.